محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 18 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 14 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Nuhin, faɗin Allah ta'ala: malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Yau kuma cikin falala Allah da rahamarsa za mu tashi farkon aya ta 15, faɗin Allah ta'ala: alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Shin ba ku gani ba ne yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci samman bakwai tibaqan, rufi kan rufi, rufi kan rufi? Me yake nufi da rufi kan rufi? Daga nan zuwa kowace, daga wannan ƙasan zuwa kowace, wato a sama akwai sama guda bakwai. Ta ɗaya ta rufe ƙasa, ta biyu ta rufe sama ta ɗaya, ta uku ta rufe ta biyu, ta huɗu ta rufe ta uku, ta biyar ta rufe ta huɗu, ta shida ta rufe ta biyar, sannan ta bakwai kuma ta rufe ta shida. Kowanne rufi ne kan rufi, rufi kan rufi. Bayan nan, wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, sannan Allah ya sanya, ya mayar da wata ya zama haske a cikin wannan sammai ɗin. Wa ja'ala shamsa siraja, sannan Allah ya sanya wato rana ta zama fitila, rana ta zama fitila, wata ya zama haske, duka a cikin wannan sammai. Sannan sai ce: wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah maɗaukin sarki shi ya tsira halittarku daga ƙasa nabatan, tsirarwa, ma'ana halitta, ma'ana Allah ne ya halicce ku daga ƙasa halitta. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Sannan Allah zai mayar da ku cikin wannan ƙasar, sannan kuma ya sake fitowa da ku daga cikin ta fitowa. Yace: wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, babu tsandori, babu tsini, babu komai, kuna iya rayuwa a ciki. Amma me yasa Allah ya wannan? Yace: litasluku minha subulan fijaja, dan ku riƙa daga wannan ƙasar subulan, hanyoyi na kai kawo, hanyoyi na zirga-zirga, fijajan, wanda suke suna da faɗi, masu ma'ana masu yalwa. Idan mun kalli wannan ayoyi, Allah maɗaukin sarki yana son ya ja hankalinmu, domin malamai suna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a wani lokacin yakan yi amfani da rububiyarsa don ya kai ka zuwa ga mai, zuwa ga uluhiyarsa. Allah maɗaukin sarki yana yin wannan.
Shi yasa in ka je ka ɗauko tun daga inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Har ka je gurin wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات liqaumin yashkurun. To in ka kalli wannan duk Allah yana faɗa aikinsa ne, yana faɗa aikinsa, yana faɗa aikinsa. Daga nan sai kira mutane zuwa ga uluhiyya. Yayi amfani da rububiyya dan ya kai mutane zuwa ga kaɗai tashi da ibada. Ma'ana Allah yana wannan ayyukan duka shi yayi, da halittar, da mallakar halittar, da gudanar da halittar, da in za yi addu'a shi za a roƙa. Sannan ya hana barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, shi yake saukar da ruwa a samar da amfani. Garuruwan ma shi yake bayanin yadda suke, ko gonakin ko na abu. Bayan ya gama baka rububiyarsa, sai kuma ya nuna ma yadda ya ringa aika manzanninsa. Tun daga laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adaba yawmin azim. Bayan nan Allah ya tafi gurin Adawa, ya je gurin Samudawa, ya je gurin Annabi Suleiman da mutanensa, Annabi Shu'aib da mutanensa afwan. Duk Allah ya bi wancan bayanin na baya dan ya nuna ma shi kaɗai ya wancan halittar, dan haka shi kaɗai ne ya cancanci abota masa. Tunda shi kaɗai wannan halitta, to shi kaɗai ya cancanci abota masa. Daidai yake da inda ya ce alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Kaga dai ya faɗa ayyukan, sai ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai Allah ya ce kada ku sanya wa Allah kishiya wajen bauta, tunda shi ya shimfiɗa ƙasa. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, ya gina sama, daga saman wa anzala minas sama'i ma'a, ya sauka muku da ruwa daga sama, daga nan kuma fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwan Allah yake fitar muku da tsirrai da kayan abinci da komai don ya zama arziki da abinci a gare ku. Ba Allah ne shi kaɗai wannan ba? Sai ya ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sani. Shi sa malamai suka ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqqu bil ibada. Wanda ya halicci waɗannan abubuwan shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota masa. Ka karanta tun daga khalaqas samawati wal ard a cikin suratul an'am, ya zo gurin khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun. Kai kaje gurin har ƙarshe wa alamatu bin najmi hum yahtadun. Muna gane ha? Sai ya ce afman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu wanda yi wannan halittun daidai yake da wanda bai yi ba? Yace shin ba za ku yi hankali ku gano shi kaɗai cancanci abota ta masa ba? In ka kalli na cikin suratul Nahli, jawabai mai tsayi, jawabai mai tsayi Allah yi, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, har yaji gurin wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat bin najmi hum yahtadun afman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu wanda yayi wannan halittar daidai yake da wanda bai wannan halittar ba? Kaga ba su daidai ba. To tunda wannan halittar shine yafi, shine yayi wannan halittun, to shi kadai ya cancanci abota ta masa. Ma'ana Allah yana kiran mu, yana tuna mana rububiyarsa dan ya ɗauke mu ya kai mu zuwa ga uluhiyarsa, shine bautata masa shi shi kadai. Mun gane wannan? To shine a nan ma ya fara da halittarsa. Yace alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Shin ba ku duba ba ne zuwa ga yadda Allah madaukin sarki, ba ku gani ba ne yadda Allah madaukin sarki ya halicci samman bakwai rufi kan rufi? Shi ne Abdullahi dan Abbas da Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i suke cewa la tarawna lillahi azama. Yanzu wannan ba zai sa ku ga girman Allah ba? Ba zai sa ku ga girman Allah ba? Al-Hasan al-Basri yana cewa abin da wannan aya take nufi, wato Allah maɗaukin sarki ya halicci sammai guda bakwai. Da ya halicci sammai guda bakwai, sai ya zama ranar da watan gurin da ba hasken ba ne sai yake kallon sama.
Gurin da yake hasken ne kuma sai yake kallon ƙasa. Bayan Allah ya yi ta rufi bakwai. Wannan akwai hikima a ciki. Wannan sama babu dirka. Misali, zai kalli wannan masallacin. Da za a zo a ce kila za a ɗora bene a kansa, in ba bene, to sai an ƙara dirkoki a gefe da gefe don su riƙe shi ya tsaya. Amma shi Allah khalaqa samawati ne bi ghairi amadin tarawnaha. Shi Allah ya halicci wannan samman ne guda bakwai, babu wani tirke da Allah ya sa wanda zaka iya ganin sa ka ce ga tirke nan Allah ya sa ya tare samansa. A kudura da ikon Allah ne ya sa suka tsaya. Bayan wannan, waje al-qamara fihin Nura. Idan duhu ya zo, sai Allah ya sa wata ya zama haske. Wa ja'ala shamsa siraja, sannan sai ya sanya kuma rana ta zama mai fitila. Idan mun kalli wannan, me yake so ya ba mu fahimta? Shin da rana da wata wanne ne ya fi haske? Rana ta fi haske. Shi sa wani gurin ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Can ya ce falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ma'ana da wutar ta haska inda suke, dhahaba Allahu bi nurihim. Malamai suka ce haske na diya, a siffanta rana da cewa haskenta sunansa diya, a siffanta wata da cewa haskensa shine nur, kuma wanda a zahiri an san cewa rana ta fi wata haske, rana ta fi wata haske. To wannan ayat ta cikin Bakara da aka ce falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, da Allah ya ce da ta haska, to sai zanto cewa Allah ya tafi da nurihim. Aka ce abin da yasa aka ce Allah ya tafi da nurihim, saboda nur shine ƙaramin haske. Sai Allah ya ce hashi ya tafiyar da shi, wanda wannan yana nuna cewa babban hasken aka fara tafiyar da shi kafin ƙaramin. Muna gane ha? Misali, mutum ne ya zo ajiye shinkafa buhu buhu. Da ya ajiye shinkafa buhu buhu, sai aka ce ya shinkafa nan ta cikin masallacin ku? Sai wani ya ce ai ko ƙwaya yanzu babu. Kaga abin da yake nufi, buhunan ma duk sun tafi. Amma da zai ce an ɗauke buhunhunan, to maybe ƙwayoyin da suna nan. Shi sa can ma ce dhahaballahu bi nurihim, Allah ya tafiyar da ƙaramin hasken, to yana nufin habbabba. To wannan ya baka fahimta cewa rana ita ce haske babba akan me? Akan kuma wata. To wannan sannan amfaninsu shine hasken wata yana amfani ne idan dare yayi, hasken rana kuma yana amfani ne da rana, kuma kowanne yana da amfani ga lafiyar mutum, ga tunaninsa, ga komai nashi. To shine Allah yake tuna mana wannan ni'imar. To shine Al-Hasan al-Basri yake cewa ita rana gurin da ba hasken ba ne shi yake kallon sama, amma fuskar gurin da ke hasken shine da ita da wata shine yake kallon ƙasa dan amfanuwar mutane. To shi sa Allah ya tuna mana wannan ni'imar, ya ce wa ja'ala al-qamara fihinna Nura. A cikin wannan samman guda bakwai sai Allah maɗaukin sarki ya sanya mai, ya sanya haske. Muna gane ha? Ya sanya haske na wata. Sannan ya ce wa ja'ala shamsa siraja, sannan ya sanya muku rana ta zama fitila, don ku gane ni'imar haske da ake samu da daddare da ni'imar haske da ake samu da rana. Wannan ita ma ni'ima ne. Muna gane? Idan Allah ya ce dare kawai za a yi, akwai matsala. Naka ce rana kawai za a yi, akwai matsala. Sai Allah ya ba mu kowanne don mu mora daga cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shi ya tsare ku daga ƙasa tsira, ma'ana shi ya halicce ku daga ƙasa halitta. Wannan shine asalin halittar ɗan adam. Ɗan adam asali daga ƙasa ne. Shi yasa zaga Iblis kullum abin da yake faɗa, da aka ce ka yi wa Annabi Adamu sujuda, sai ce ba zai ba. Da aka ce Ma mana'aka an tasjuda id amartuk, ko ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me yasa baka sujuda ga wanda na halitta da hannuna ba, ko kuma yayin da na umarce ka? Sai ya ce ana khairun minhu, ai na fi shi alkhairi. Saboda me? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shi ka halicce shi daga, ni ka halicce daga wuta, shi daga yumbu. Muna gane? Shine wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. To wannan halittar da aka fara yi da yumbu, to shine nan Allah yake tuna mana wannan ƙasar da ita ce asalinmu, wanda daga baya an koma ana halitta tsakanin maniyin mace da maniyin namiji. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Ba ne na halicce ku da wani ruwa mara daraja ba, muka sanya shi a wata matabbata zuwa wani lokaci. Sai Allah ya ce faqadarna fa ni'mal qadirun. Yace muka iya yin wannan aikin, kuma ya ce madalla da gwanaye. To asali an halicci ɗan adam daga me? Daga ƙasa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi yake cewa Annabi Adam an halicce shi ne daga turbaya. To nan shine Allah yana so ya ga mana asalin halittar mu fa daga ƙasa ne, kafin a zo ana halitta ta hanyar mace da namiji. Ɗan adam an samu cikinsa zai yi kwana 40 a matsayin mani, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim ya faɗa. Daga nan zai metamorphosis, zai canja. Daga nan idan ya canja zai zama gudan jini. Daga gudan jini in ya canja zai dawo yana gudan tsoka. To sai Allah ya dawo yana yin wannan halittar. Kuma Allah na iya halittar ɗan adam ta duk hanyar da ya so. Da aka halicci Annabi Adam daga ƙasa, amma ita kuma Hawa'u sai aka halicce ta daga ina? Haƙarƙari. To daga nan ne aka ci gaba da halitta ta hanyar mace da namiji. Ashe Allah na da ikon ya halicci duk mutanen duniya ta hanyar da ya so. Kuma wannan ya sa Allah ya halicci Annabi Isa sai uwa babu uba. Shi sa wata rana mun taɓa tattauna da wani a cikin mota, wani Kirista yake gaya mun cewa ai ka'ida haihuwa ana haifan mutum ne da uwa da uba, ana halitta ne da uwa da uba. Amma ga Annabi Isa akwai uwa babu uba, kuma ba yadda za a yi masa haihu babu uba. Don haka nan precisely Allah shine baban Annabi Isa. Sai na ce to ni kuma wannan kiyasin naka bar in ma wani daban. Na ce ka san Annabi Adam? Ya ce ya sani. Na ce da me aka halicce shi? Shin yana tunda ka ce halitta ana yin ta ne tsakanin wato mutum ya zama uwa da uba. Na ce to waye baban Annabi Adam? Sannan wace ce mahaifiyar Annabi Adam? Na ce masa to in za mu bi kiyasinka, Annabi Adam Allah ne babansa, at the same time kuma Allah ne mahaifiyarsa. Na ce sannan ita kuma Hawa'u waye babanta? Yi zumbure ce Annabi Adam. Ne to wace ce babata? To kaga ita ma tunda ba a haihuwa sai mace namiji, to kaga ita ma Allah shine mahaifiyarta. Wannan irin tunani irin nasa. Saboda in kana tattauna da mutum akan abin da ya shafi addini, ba wai ruwan aya da ruwan hadisi zaka ringa yi ba. A'a, a cikin abin da ya yarda da shi da shi zaka karya shi. Wata rana dan Shi'a ya taba zuwa ya ce za mu tattauna akan matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti. Na ce shikenan. Ya ce ne magana? Na ce a'a. Na ce aini asali inda na sani Qur'ani ya yi magana matarka ita ce iyalinka. Na jami'a aya cikin Suratu Taha da Suratul Qasas da Suratul Namli. Sai ce ai shi abin da yake nufi, ai lokacin da aka zo a hadisul kisa, ai manzala sallama ya sa Fatima da Hassan da Husaini da Ali da shi, ya ce waɗannan su ne ahlul baitina. Ummu Salama ta zo ta ce masa ya sa ta a cike, ce innaki ala khairin. Duk da waɗansu ruwa ya ce ke ma kina ciki, amma sai ce ke kina kan wani alkhairi.
Na haka matan Annabi wannan yawan da ba sa cikin Ahlul Bait. Dalili na biyu, tunda Allah ya fara magana a cikin Suratul Ahzab, a daidai lokacin ma shi bai iya jan ayoyi. Sai na ce to bari in taimaka ma in jama. Inda yake so ya hujja da shi tun da gurin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Har ka je man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atanna laha rizqan karima. Har ka je gurin wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Sai ce mun kaga da aka zo ana magana akan Ahlul Bait, sai aka ce aka amfani da damiril jam'i na maza. Inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait ankum. Sai ce min ai damiril jam'i na maza aka kawo, dan haka matan Annabi ba sa ciki. Nace masha Allah. Nace to Fatima ba Ahlul Bait wace a irin tunanin sa. Nace Fatima ba ta cikin Ahlul Bait. Yace me yasa? Nace ka ce damiril jam'i ne aka kawo na maza, Aisha Fatima kuma mace ce. Sai ce min ai Fatima ba ta al'ada. Wani maudu'in hadisi ne, wai Fatima ba ta al'ada. Sai nace ba ta al'ada? Yace nace to kaga zunubin ka yafi na da. Nace abin da kake nufi tunda ba ta al'ada ta zama namiji, to yanzu kenan abin da kake nufi Allah yana gani, manzala sallama yana raye, Fatima namiji ta auri Sayyidina Ali namiji. Nace za ka ke nufi kenan? In haka ke nufi to zunubin ka yafi na da. Shi ba haka yake nufi ba. Sai nace to bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Asali kamar yadda malamai suka faɗa, su matan Annabi sun shiga cikin Ahlul Baiti ne da nassi na Alƙur'ani, kamar yadda Ibnu Kathir da waɗansu suka faɗa. Na ce bari mu bi ayoyin. Aya farko sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, kaga matan Annabi ake magana, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Har yanzu baka yadda da matan Annabi ake ba, sai ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Har yanzu baka yadda ba, sai ƙara cewa ya nisa annabi. Kaga dai matan Annabi ko? Lastunna ka ahdin minan nisa'i in ittaqaytun fala tad'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Sai ce wa karna fi buyutikunna. Tunda ya ce matan Annabi, matan Annabi, to yanzu zai amfani da nunin niswa ta ringa wakiltar su. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna, kaga duk da mata ake, tabarruj jahiliyatul ula, wa aqimna salata wa atina zakata, duk ba mata ba ne, wa atina Allah wa rasula. Sai ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Nace dan ka gane da matan ake a gaba, sai Allah ya ce kurna, kaga dai mata ne, ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Nace dan Allah na ma cewa Ahlul Bait maza da mata ne, sai aka ringa nuna kowace sifa mace namiji za ta iya shiga. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Dan annabi cewa a cikin musulmi maza da mata ne, masu da'a maza da mata ne, masu kaza maza da mata ne, haka ma Ahlul Baiti maza da mata ne. Na ce to idan suka haɗu kuma maza da mata a Larabci, ko da mata tara ne, in dai da namiji guda ɗaya za a sa damiril jam'i, to ba za a sa damiril jam'i na mata ba, sai dai a sa na maza. Na ce wannan ɗaya kenan. Na ce na biyu, yaren Alƙur'ani, Larabci na Alƙur'ani, in kalmar ahlu ta zo damiril jam'i ne ke zuwa. Can da ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli Sai ce atikum, bai ce la'alli atiki ba, saboda lokacin shi da ɗaya ne. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Kaga ita da Annabi Ibrahim ne fa kawai. Inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti innahu hamidum majid. To da haka in kana tattauna da mutum, abin da zaka yi shine sai ka kalli me hujjar da ya dogara da ita. Muna gane ha? Misali mutum ya ce ma ai Salatul Fati yana gaba da Salatul Ibrahimiyya. Kar ka ta wani jawo aya da hadisi, zaka bata kanka lokaci. Tambayar da zaka yi masa a ciki, wa aka saukar wa annabi? Wane ne ya taho daga gurin Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa manzan Allah sai salama? A cikin su wanne ne? Kuma wanne ne aka samu a mafarki? Ga wanda aka zo nace ka ce masa lokacin da aka saukar da ayar inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sahabbai gurin wa suka je koya musu salati? Da ya tayi koya musu, wanne ya koya musu? Sannan sai ka ce masa yanzu akwai wani bawa, ka dai yadda cewa Annabi sallallahu alaihi ya bi duk annabawa, ya fi duk halittun Allah? Sai ce ma eh. Ka yadda cewa Allah maɗauki sarki duk abin da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba shi abin da ya fi na sauran annabawa ma, ba ma sauran mutane ba? Zai ce ya yadda. Ce yanzu ka yadda cewa bayan tafiyar annabi da kamar shekara 1000 ko sama, a ce an ba wa wani abin da aka ba, wato an ba wa wani abin da ya fi wanda aka ba annabi? Kaga wannan hankali ne, ba aya bace ba kuma hadisi ba ne. Muna gane ha? To da wannan da haka ake yin jadal. To a taƙaice dai Allah ya tuna mana cewa shine ya halicce mu daga ƙasa, asalin halittar mu kamar yadda muka yi bayani. To sannan ya ce thumma yu'idukum fiha, sannan wannan ƙasar zai mai da ku cikin ta, shine za ku rasu. Me Allah yake so tuna mana nan? Allah yana so ya tuna mana cewa lallai mu kula cewa za mu mutu wata rana. Shi yasa malaman tafsiri suka ce thumma yu'idukum fiha ba'da al-maut, bayan kun mutu Allah zai mai da ku cikin wannan ƙasar. Shine kabari. Kuma shi kabari dole kabarin ka ya zama ɗaya daga cikin abu biyu, ko dai raudatun min riyadil janna ko kuma hufratun min hufarin niran. Ko dai kabarin ka ya zama dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna, ka ga ni'ima sosai a ciki, ko kuma ka ga azaba da tashin hankali a ciki. Allah ya tsare mu. Sannan kuma shi Allah ba san kai yake ba, irin kamar jam'iyyar siyasa ba ne. Mutumin da yake PDP ya ringa yaba wa PDP tun daga farkon ta har ƙarshen ta, dan APC ya yaba wa APC tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Ba haka siyasa take ba, haka Allah yake lamarinsa ba. Shi Allah wanda yayi daidai, ko da duk dangin su arna ne, to shi wannan wanda ya daidai shi Allah zai sa a cikin ni'ima. Idan duk dangin ku annabawa ne, amma kai kuma ka zama ba mutumin kirki ba, to kai kaɗai Allah zai mai da kai zare ya wurga ka a wutar jahannam. Shi yasa ya ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikin sai jinkirtar da shi bai kai shi aljanna ba, alaƙarsa da wani ba za ta kai shi ba. To shine Allah ya tuna ma a nan bayan ya halicce ka da ƙasa, sai ya ce thumma yu'idukum fiha, sannan kuma Allah zai mai da ku cikin wannan ƙasan ba'dal mautu, bayan kun mutu. Muna gane ha? Sannan wa yukhrijukum, san Allah maɗaukin sarki zai fitar da ku daga cikin ƙasar ikhrajan, fitarwa. Wannan zai zama yaushe ne? Shine yawmal ba'thi, ranar da za a tashi alkiyama, za a tashi ku a raye don kowa ya karɓi sakamakonsa. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita muka halicce ku, ƙasa kenan, kuma cikin ta za mu mai da ku, ciki za mu mai da ku. To me dan adam ya kamata yi? Shine dan adam kullum ya ringa cajin imaninsa da aikinsa na gari. Shi yasa wani gurin Allah ya tuna mana yadda halicce mu, ya ce qutilal insanu ma akfar, haka ne ko? Yace min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Allah ya ce daga mani ya halicce ka, bayan kayi wata 9 a cikin mahaifiyarka, hanyar da zaka fito sai Allah madaukin sarki ya hore ta.
In ba horewar Ubangiji ba, ta ya za a yi ɗa ya fito ta wannan gurin? To bayan ya fitar da kai ka rayu kuma, thumma amatahu fa akbara, sai Allah ya karɓi ranka kuma ya binne ka. Thumma idza sha'a, in ya so kuma sai ya tayar da kai. To kaga duk wani yana nuna cewa can sai aka fara cewa an halicce ka daga maniyi, ba a faɗi asalin inda aka halicce ka ɗin ba daga ƙasa, a'a, sai da aka ɗauko ma daga gurin da aka fara haɗuwa da mace da namiji ana samar da ɗa. Kuma me yasa Allah ma wannan tunatarwar? Dan kai ka ji ba komai ba ne, saboda asalinka daga maniyi ne, shine asalinka. Menene zai baka kima da daraja? Shine imani da abin da yake da alaka da imani, shine zai baka kima. In kana so kai daraja a gurin Allah shine kai imani. In kana so kai albarka shine kai aiki da dokokin Allah da ya zuba a cikin Alƙur'ani. To wannan ba wai ka karanta kawai ka wuce ba ne. Ai Allah ya ce na halicce ku da ƙasa, zan bai da ku ciki, zan fitar. A'a, abin da Allah yake tunatar da kai shine wata rana za ka mutu, za a saka a cikin ƙasa. Kuma daga nan ba wai an gama ba kenan, wata rana za a fito da kai a yi ma hisabi. Sannan ran da ka mutun za a saka ne a cikin kabari. In an saka a cikin kabari, tambaya guda uku ce ba wahala in dai ka yi rayuwa mai kyau a gidan duniya. Man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka. Waye Ubangijinka? In ka bautata wa Allah gidan duniya ka ce rabbi Allah. Wane ne annabinka? A wata ruwar a ce za a nuna ma a ce me za ka ce game da wannan ba an ma tambaya akan addini. Wannan bawan Allah ne, shine manzon Allah, ya zo mana da shari'a muka bi shi. Amma wanda bai rayu akan imani da aiki na gari ba, duk tambayar da za a yi mai sai ce ha ha ban sani ba. To daga nan kaga aiki ya kwaɓe ma. Daga nan aiki ya kwaɓe ma. To saƙon da zaka ɗauka a cikin ayar ba wai ana maganar halittar ba ne, ana isan ma da saƙon ka sani cewa ka sani Allah ne ya halicce ka, asali daga ƙasa ya halicce ka, kuma wanda ya halicce ka daga ƙasa babu kai ya samar da kai. To ina ganin cewa ya karɓi wannan rayuwar da ya baka ya fi sauƙi akan ya halicce ka. To bayan ya halicce ka, to sai ce thumma yu'idukum fiha, sannan Allah zai mai da ku cikin wannan ƙasar da ita ce asalin halittar ku. Yaushe zai mai da ku? Bayan kun mutu. To in ya mai da ku ciki fa kabari ne. Kabari kuma akwai azaba a ciki. In ka yi imani ka yi aiki na gari shikenan baka da problem. Kamar yadda wancan dogon hadisin ya mana bayani, aikin kama na gari zai zo a sura mai kyau ya taya ka hira, ko aikin kamar da kyau ya zo ma a mummunar kama. Duk wannan kabari ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu roƙon Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam.
Wa na'udhu bika min azabi qabr.
Yawwa, to ai ba ya mana wannan. Allah madaukin sarki ya manzala koyar da mu wannan. Muna gane ha? To bayan manzan Allah ya koyar da mu wannan, dan annabi ya koyar da mu wannan, to sai zanto cewa duk bayan sallah, bayan kayi tayya, kayi salatin annabi, to wannan ake so kai ka nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu, saboda akwai azaba ta kabari. To abu na ƙarshe da ya gaya ma shine wa yukhrijukum ikhraja, sannan Allah zai fitar da ku fitarwa. Abinda addu'ar ta ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Kaga kabari shine a farko. To zai fitar da ku fitarwa shine za a tashe ku a ranar alkiyama. Ka sani za a tashe ku. Allah ya yi bayanin tashin alkiyama da irin yadda musifa take a ciki. Duk wannan ana jan hankalinka ne don ka kyautata imaninka kuma ka yi aiki nagari don kar ka samu matsala idan an mai da kai cikin kabarin, don kar ka samu matsala idan an tashe ka za a yi hisabi. Da kuma sai Allah ya fara tuna mana ni'imomin sai dai mana a duniya. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zama mai shimfiɗa. Allah bai yi ta tsandori ba gaba ɗaya, bai yi ta mai tsini ba, bai yi ta kamar ƙaya ba. Allah ya shimfiɗa.
To wannan ni'ima ce da Allah yake gaya mana don mu bautata masa. Haka Allah yake sai ya faɗi ni'imominsa don ya ja hankalinka zuwa ka bautata masa. Domin duk ɗan adam ya kamata ya zama mai wafa'i. Duk ɗan adam ya kamata ya zama mai wafa'i. Ma'ana ka zama kana da alƙawari. Ba abin da Allah bai ma ba na ni'ima. Abin da yasa kake ganin Allah bai yi ma komai na ni'ima ba, saboda kana kallon wanda suke sama da kai ne. Amma za ka duba wani za ka gan shi bai da kafa, amma kai kana da kafa. Wani bai da hannu, amma kana da hannu. Wani bai da ido, amma kana da ido. Wani bai da sana'a, amma kai kana da sana'a. Wani bai da mata, amma kai kana da ita. Wani bai da 'ya'ya, amma kai kana da su. Ga abubuwa nan da yawa. Ni'imomi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ka ƙirga ni'imomin Allah ba ka yi ƙirga su. Allah ya masu. To na ɗaya daga ciki wannan, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, ya shimfiɗa muku ita daidai da za ku rayu. Me yasa? Litasluku minha subulan fijaja, dan ku riƙa daga wannan hanyar hanyoyi fijajan wanda suka zama wasi'a, hanyoyi masu yalwa, ba a tattakura ko a juye kake tafiya ba, a natsa kake tafiya a bayan ƙasa. Inda motar ka ne a natsa za ka tafi, in a kaza ne a kaza za ka tafi. To saƙon wannan ayoyin a karo na farko sun tuna ma irin ni'imo, wato irin yadda Allah maɗaukin sarki ya yi halitta da ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Amma a tsakiya sai Allah ya shigo da maganar lahira. Me yasa? Saboda waɗancan ni'imomin kar su shagaltar da kai ka manta da ubangijin da ya yi su. Bayan Allah ya ambaci mutuwa da zama a kabari da tashi daga cikin kabari, sai kuma Allah ya ƙara tuna ma ni'imominsa. Me Allah yake gaya ma shine in har ka yi abin da ya kamata, bayan wannan lokacin da ya zo a sa ka a kabari, a fitar da kai a ma hisabi, in ka yi abin da ya kamata, to kuma za ka ƙara shiga cikin ni'imar Allah. Za ka ƙara shiga cikin ni'imar Allah. To kaga me ya kamata ɗan adam ya yi? Ɗan adam sai ya yi abin da ya kamata. Allah ta'ala shirin da mu. Sai Allah ta'ala ya ce.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan tuna mana ni'imominsa da kuma makomanmu, to sai Allah kuma yake so ya dawo da mu zuwa ga annabi Nuhu don jin yadda annabi Nuhu ya yi gwagwarmayarsa. Qala Nuhun, Allah ce sai annabi Nuhu ya ce, Rabbi innahum asawni, ya Ubangiji lallai ni sun saba mu, ma'ana abin da na zo musu da shi na shari'a ba su yarda sun yi imani da ni ba, ba su yi aikin da abin da kace in gaya musu su yi aiki da shi ba. Domin amfanin zuwan annabi shine ya gaya muku saƙon Allah ku yi aiki da shi. In kun karɓi saƙon wannan annabi da Allah ya aiko shi da shi ku yi aiki da shi, to kun tsira. Muna gane ha? In ko ba karɓa ba kun yi abin da waga dama, to ba za ku tsira ba. To haka ake so ka kalli saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙon da Allah ya turo da annabi sallama, yanke wa kanka hukunci, kana aiki da shi. Kai mai biyayya ne ga manzon Allah sallama. Addinin da kake kana yi ne yadda annabi sallama ya zo da shi da gurin Allah. In ba haka ba ne kai ma ka saba masa. Shi ko matsalar saba wa manzo, to ja yake Allah ya ma kamu irin kamun da ba za ka iya kwacewa ba. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Sai ce fa'asa fir'aunur rasula akhnahu akhdan wabila. Fir'auna ya saba wa manzansa, sai muka kama shi irin kamun kaza kuku, kamun da ba zai iya kwacewa ba. To yanzu Annabi Musa darajarsa da kimarsa bata kai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma Fir'auna ya saba masa, Allah ya kama shi ya sa shi a wuta. To dan Allah kai ya zaka ji in kai ka ci gaba da saba manzo Allah sallama haka je ka riski Allah a haka?
Annabin da Fir'auna ya saba wa bai kai annabin ka kima da daraja ba. Yanzu bari ma misalin da za a gane. Sai aka kama mutane guda biyu. Ɗaya ya zagi yayansa, ɗaya ya zagi babansa. Ai dai duk ba daidai suka yi ba. Amma waye yayi mummunan laifi? Shine wanda ya zagi babansa. Ai a wannan zamanin da ba tarbiyya, kanne nawa ne suke zagin yayyansu? Amma in nace ma samu wanda yake zagin babansa guda 10, na baka aikin yi. Amma nace samu mutane 100 da suke zagin yayyansu. Ai a wannan zamanin kanin da bai zagin wansa shine kaɗan akan kanin da ke zagin wansa. To ka kwatanta wannan, sai ka ce wanda ya saba Annabi Musa kamar wanda ya saba wa yayansa ne girman zanubinsa. Wanda ya saba Annabi Salma kamar wanda ya saba babansa ne, saboda darajarsu. Shi kansa Annabi Musa da zai dawo yanzu, a taura ba za ta yi aiki ba, sai dai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine alƙawarin da suka yi da Allah. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai sun yadda cewa in sun shi sa malamai suka ce da Annabi Isa zai dawo yanzu, to zai aiki ne da Qur'ani da sunna, ba da Injila zai aiki ba. Duk annabin da ya dawo sai ya ajiye littafin, sai ya bi littafin annabi, kuma sai ya zama mabiyi ga annabi. Eh, yana nan a matsayin annabi, amma akwai minista, akwai ƙaramin minista, ba haka ba ne? To da babban annabi yana rayu, da haka duk sauran sun zama ƙanana saboda shi. To Annabi Nuhu ya ce innahum asawni, ya Ubangiji, lalle ni sun saba mu, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Sun je sun bi mutumin da dukiyarsa da 'ya'yansa ba su ƙara masa komai illa khasara, sai asara da taɓewa. Malam ya ce abin da ake nufi ittaba as-safala wal fuqara al-qada wal ru'asa alladhina lam yazidhum kathratu al-mali wal walad illa dalalan fi dunya wa uqubatan fil akhirah. Mutane sun je, mutane kaskantattun mutane, ma'ana talakawa, maimakon su bi Allah su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da suka tashi sai suka je suka ringa bin shugabanninsu, jagororinsu na mulki, suna bin su, wanda yawan dukiyar da wannan jagororin na mulki suke samu da 'ya'yansu abin da zai kara musu illa dalalan, sai bata. Kuma kalli zamaninmu da muke ciki yanzu, in kana neman mutane da suka fi kowa kuɗi shine shugabannin siyasa. Sun fi kowa kuɗi. Ya aka yi suka samu kuɗin? 70 to 80% ɗinsu sun samu ne ta hanyar sata, ta hanyar sata, da hanyar sata. Saboda rashin imani suka tara duk kuɗaɗen da suka tara. To wannan kuɗin da ka samo ta hanyar sata, me zai ƙara ma ‘ya'yanka da ka ciyar da su, ka shayar da su da kuɗin sata? Me za ka gaya musu a ranar alkiyama? Me za ka gaya ubangijinsu? To kaga wannan yayi daidai da inda ya ce wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Ga kuɗin ga 'ya'yan, amma asara za su jama, saboda kuɗin na haram ne, ka ciyar da 'ya'yanka da dukiya haram. Ga wancan bawan Allah da manzo Allah ya ambata a cikin hadisi, wannan ash'af akbara, yana cikin shiga ta kaskanci, sannan ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannu sama, yana ya rabbi ya rabb. Manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram. Abincinsa haram, abin shansa haram, suturarsa haram, sannan asali an ciyar da shi da haram. Aka ce fa anna yustajabu lahu, ta za a amsa masa? In ya addu'a ba za a karɓa ba, duk da ya cika ka'idar da za a karɓa addu'ar, amma wannan dalilin ya sa ba za a karɓa addu'arsa ba. Shi sa za ga irin waɗannan shugabannin da suka sace dukiya al'umma ba sa jin kira, ba sa jin wa'azi. In ba don buƙatar su ba, ai wani abin ba za su yi. Ya za kallo nan tax reform bill ɗin da aka yi magana, an san fa wahala za a sa mutane a ciki, amma an dage sai an yi. Saboda me? Wato cin haram ɗin ya sama an kasa haƙura da wato da iya haram ɗin ma sai an yi ci ci na ƙarshe.
Ma'ana sai an je da cikakken zunubi gurin Allah. Da kuma sai ga an samu malaman da suke bin su akan wannan. Malami ya ƙoƙarin ya ringe wa tax reform bill kwaskwarima bayan, wato bayan masana sun tabbatar da cewa wannan abin akwai cuta a ciki. Amma sai dan kira ka su baka wannan la yusmin wa la yughni min ju. Kai kuma ka fito ka ringa kariya, ka ringa dabaru, kana kanikanci, kana faɗar kaza, kana faɗar kaza, saboda ɗan abin da za a bayar. Kuma musamman cikin matasa, ya abin da masani ni abin da kullum yake bani mamaki, masana suka zo suka ce akwai matsala, to wanda ko ba masani ba sai ya zo ya ce ba matsala. Dan Allah ya ji wannan akwai hankali a ciki? Mai ilimin abu ya ce a'a, akwai matsala. Kuma abin da zai baka mamakin son zuciya ne, lokacin da za a zo za a yi wannan tax reform bill a 2019, shi kansa shugaban kasa ne yanzu ba sai da ya ba da shawarar kar a yi, akwai matsala. To me yasa yanzu? Shi shugaban kwamitin na tax reform bill din, wani Taiwo Oyedele, sai da ya rubuta a Twitter, na faɗa a huɗu ba, na faɗa a wa'azi, ranar 20 ga watan uku a 2019, sai da ya ce in an yi wannan abin zai haifar da matsala. Amma yanzu shine shugaban kwamitin. Dan Allah na ba san zuciya a ciki? Da yawa daga cikin sanatoci don biyan buƙatar su suna so a yi, duk da ba za ka ce duka ba, akwai wanda ba sa so a yi. Reps ba su ma yadda a kawo gurin ba saboda ba sa goyon baya. Amma jarida ta buga, na sata a page na Facebook, shi shugaban majalisar ya zauna da gwamnoni, ya zauna da principal officers, yana so a yi. Shi ma shugaban Senate din yana so a yi. Me yasa? Saboda suna da kuɗi, suna da walwalar rayuwa, suna da abin da za su rayu da shi. Amma talaka wannan da a yanzu ma fa halin da ake ciki, wallahi yanzu sai ka samu mutumin da bai ba iyalinsa na safe, bai ba su na rana, bai ba su na dare ba. A tare da wannan ake ƙara son a compounding matsalar ta ƙara ƙarfi, bayan abin ya saba ma ƙa'ida ko ma bai saba ƙa'ida ba, ba masu ƙaddara ma abin nan mai kyau ne. Ka zo gidana ka bani 200,000, na ce a akar makalla ba na buƙata, sai ka ce dole sai na karɓa. To balle ma ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne. To kaga sai kuma ka samu wani yana ɗaure musu gindi, ko irin yaran 'yan siyasa su fito suna kare su, ko waɗansu daga cikin malamai da san me ake ba sai su zo su kare, saboda kai kila kana iya ci, kana iya sha, kana iya sa sutura, ba ka sauran kallon mutane. In ka ce musu ba daidai ba ne, ai akar makalla kai ma ai kana mu'amala da 'yan siyasa. To ni na kalubalanci duk 'yan siyasa Kano da Najeriya, idan akwai wanda muka taɓa zama da shi ya ban kuɗi in kare shi ko in kare manufarsa, in ya rufa min asiri Allah ya isa. Shi sa ni ba wani ɗan siyasa da ya isa wai ya ce mun wai ga kuɗi in masa abu kaza, wallahi wannan baka isa ba. Amma tabbas in na ga abin da ya kamata ne magana, zan magana. Mun tattauna da wani wai sai yake magana cewa ai wata rana ka fito kayi magana akan Ganduje. Nace ka je ka tambaye shi ya gaya ma cikakken sunana. In dai ba wani zai tambaya ba, ya faɗi cikakken sunana shi Gandujen ya faɗa in ya san ni. Ai duk wanda ya san ka zai riƙe sunanka. To ya faɗi sunana cikakke ba tare da ya tambayi wani ba. Kawai abin da na duba shine, kafin ne wannan magana sai da ne bincike, na ce wane yana karɓa, yaron sai ya ce min yana karɓa. Na ce wane fa, ya ce yaron sai yana karɓa 10% ya ba da kwangila. Kuɗin nan ba fa na ce wai baya ɗiban kuɗin gwamnati ba, wallahi ban sani ba, ya ɗiba bai ɗiba ba, wallahu alam. Amma dai wannan a je a yi mutum bidiyo a yaɗa shi, iya da mata, iya da 'ya'ya, iya da 'yan uwa, laifin da ba shi kaɗai ba, na bayansa su ma sun yi, su me yasa ba a yi musu ba? Ni kawai wannan shine contention dina. Ba na zo in wanke shi ba ne, amma me yasa na bayan ba a yi musu irin wannan bidiyon an yaɗa su bayan su ma sun karɓa? A wannan kiyayya ce da rashin mutunci. Kawai abin da na faɗa kenan. Kuma ni wallahi kaga na ban da wani corruption tsakanin da wani ɗan siyasa, kuma za a je lahira za a gani. Ban da wani corruption da kai, ko ba wanda na taɓa roƙo, ba wanda taɓa roƙa, ba wanda ya isa Wai mu zauna da shi wai ga kuɗi je ka mun kaza. Wallahi na girmi wannan, talauci na bai kai haka ba. Shi yasa ba wanda zai yi abu wai ne shiru na ƙin magana, wallahi sai na yi magana. Sai dai abin ba zai cutar da al'umma ba. In ni zai cutar ba komai, amma al'umman mu ni a kullum abin da nake kalla, dan Allah mu sa kunnen basira, hankali, mu sa hankali. Dan Allah ya rayuwar talakawa take a yanzu? In cikin danginku babu talakawa, a unguwarku babu, a ƙauyenku babu, ka je ka duba irin miserable rayuwa da suke yi yanzu. Ko ba komai ba ne fa yasa su, wallahi ba kaddara bace. In ma kaddara ce to ga sababi nan. Tun kafin 1999 fa ake sace kuɗin Najeriya. An ɗiba da dubu. Tun ana satar 500,000, 700,000, ana ganin mutum ɓarawo ne. Sai aka da ana satar miliyan 100, 200, 500, 700. Aka da ana satar biliyan. Aka zo ana satar trillion. Wani jami'i fa daga cikin gwamnatin baya aka nuno wata unguwa a Abuja, gida 750, ba gidan ƙasa da miliyan 500 da ya sace ya mai da shi nasa. Dan Allah, dan Allah malam, wai waɗannan talakawan wai laifin me suka yi? Da ƙarshe kawai ku ɗauko bindiga duk ku harbe su mana, ku ce ba ma buƙatar ku. Amma ba za ka yi magana ba? Wallahi za mu yi magana. Mu duk wanda ya zo zai kare ƙarya za mu faɗe shi. Bari in gaya ma, ni ina yi wa ɗaliban ilimi da malamai masu karantarwa nasiha. Tun da Allah ya halicce ka, in za ka yi shekara 10 nan gaba, Allah ya tanadar ma abin da za ka ci da abin da za ka sha da suturarka da gurin zama. Kuma bayan ka gama rayuwar nan dole ne sai ka mutu. Wato imaninka da aiki na gari ba zai hana ka mutu ba. Dan da manzo Allah sallallahu bai mutu ba, da duk annaba ba su mutu ba. Kai a kusa kusan nan da Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani da ba su mutu ba. Malam Ja'far tilawarsa bata hana Allah ya ɗauke shi ba. Albani hadisinsa bai hana Allah ya ɗauke shi ba. Sannan in kai fajiri ne, duk fajircinka wallahi taran sai Allah ya ɗauke ka. Ina Fir'auna? Dan Allah ga aran ma nan ku ce jawo muku ayoyin da Fir'auna ya rashin mutunci a Qur'ani, ya gaya wa Annabi Musa da Allah magana. Ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kai ka je ka karanta cikin suratul Shu'ara qala tara, ka ga yadda Fir'auna ya dinga gaya Annabi Musa magana, ya dinga gaya masa magana. Amma Allah ce da ya bari Fir'auna ruwan da ya kuri sai da ya je tsakiyarsa ya bi Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ga ruwa a gabansa, ga Fir'auna ya biyo bayansa. Allah ya ce muka yi wa Annabi Musa wahayi cewa ya daki wannan kogin da sandarsa, ya daka nan ya daskare, nan ya daskare, Annabi Musa ya fita da jama'arsa. Malaman tafsiri suka ce mutum na ƙarshe daga jama'ar Annabi Musa yana fita daga ruwan, mutum na ƙarshe daga jama'ar Fir'auna ya gama shigowa. Sai aka ce kai ruwan nan dawo ruwa. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana, amma bu gane ba, wa ana inji Fir'auna min al-muslimina. Allah ya ce al'ana haba Fir'auna sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To duk fajircinka ba kai Fir'auna ba, Fir'auna yanzu yana cikin ya mutu. In mulki kake tunani, Fir'auna ya fi kowa mulki. Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Ka wani gurin ya ce innahu kana aliyan minal musrifina. Duk wani mai barna Fir'auna yana saman sa, amma Allah ya ɗauke shi. Kai ma ka yi abin da za ka yi yanzu, dole wata rana ko muna rayu ko ba ma rayu, wallahi sai ka tafi kabari. Kuma za ka je ka tarar da abin da kai da waɗannan miskinan talakawan da kuka mayar da rayuwarsu bala'i da musiba, wallahi sai kun tarar da wannan a gaban Allah. Ka kai Fir'auna mulki ne? In kuɗi kake ji, ka kai Ƙaruna ne? In kai kana ganin kana cikin gwamnati ne kana mora, ka kai Hamana ne? Ba kai shi ba. Amma karanta suratul Ankabut tun daga walaqad arsalna Nuhan sai da ya zo wajen wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Suka yi girman kai, ba wanda ya gagari Allah ya gudu. Allah da kansa ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi.
Wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasabna bihi al-ard wa minhum man aghraqna ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Da kuɗinsu da mulkinsu da mai ba da gwamna shawara da ministan da waye, duk Allah sai da ya halakar da su kuma zai azabtar da su. Kai ma yi abin da zaka iya, akwai kunyar ƙarshe. Amma dai wannan tax reform bill ba mu yadda da shi ba, wallahi ba za mu taɓa yadda da shi ba. Ko wannan abin zai claiming rayuwarmu, saboda yana daga cikin sha'anin masu mulki, ba kuma na ce na Najeriya ba, masu mulki tun daga farkon duniya zuwa yau, in suka ga dama sai su kashe ka kuma su riga zuwa kan gawarka. Duk wannan abu mun san yana faruwa, amma za mu faɗa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ya ce me? Latubayyinunnahu lin-nas, za ku yi mutane bayani, wala taktumuna. To da haka mutane su ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah. Kuma wallahi wannan ba za mu daina magana akan wannan abun ba, sai dai a yi muna cewa ba daidai ba ne, tunda ba za a iya zuwa a ƙure mu ba a nuna mutane ƙarya muke faɗa. Sai dai a yi a daidai lokacin da muke cewa kar a yi. To annaba nawa ne suka yi wa'azi suka ce kar a yi kuma aka yi? Mu ai menene? Fal ala rusul illa al balagul mubin wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Mu kawai mu bayani ne, za a iya yi a fi ƙarfin mu, wannan bai dame mu ba, amma dai mun faɗa. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Mun riga mun yi bayani. Ko zaɓe aka zo za a yi magudi, za a yi danniya, za mu ce ba daidai ba ne, amma in an yi danniyar mu dama abin da yasa muke faɗa ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, dan Allah ya yadda cewa mun faɗa, su kuma dan in suna da rabo su ji tsoron Allah. Amma dai a halin da ake ciki a Najeriya, in dai mutum ba azzalimi ba ne, mugu mara mutunci, ba yadda za a iya ƙara wa talaka wani musiba akan wannan musibar da suke ciki. An sa su a bala'i, ba sa cin abinci, ba magani, ba kwanciyar hankali, komai na rayuwa babu, saboda tsabagen rashin mutunci. Kuma a ƙara ƙirƙiro abubuwan da za su cutar da su, kuma har ka samu mutane wani yana goyon baya daga cikin Senate ko daga cikin 'yan rep. Abin da kawai za mu ce shine duk wanda yana sane ya san wahala za mu shiga, yake ƙirƙiro mana irin wannan abun, ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Ya Allah ka haɗa shi da wahalar da ta fita mu. Amma duk wanda shi kuma yana yi ne yana ganin abu ne mai kyau, bai sani ba, kuma Allah ya san bai sani ba, ya Allah wannan ka ganar da shi, Allah kar ka azabtar da shi. Amma duk wanda so yake samu a cikin bala'i, ya Ubangiji Allah ɗora masa bala'in da ya fi bala'in da ya ɗora mana. Duk wani abu da zai hana kwanciyar hankalinsa, Allah ka tabbatar masa. Duk wani abu da zai sa ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin musiba da bala'i irin yadda ya sa talaka, Allah ka ninka masa. Wannan shine kadai abin da zan faɗa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.